Mutum da Duniyarsa, kashi na 14. Ya dace ya gyara kayansa da kansa. Bilin Abdul marubuciya Mamar Joli ta ɗauki nauyin kawo muku shi har ila yau daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. A haka ya ɗauki hanyar gida sukuku bayan ya shiga ya gaida su Hajiya Baba ya fito. Tun a yanayin tsaftar gidan ya ji a ransa cewar mai gidan babu lafiya, domin Maimunatu akwai tsafta, koyaushe gidan ƙalƙal yake a ƙoƙarinta na son gyara ko'ina. Bedroom ya nufa inda ya leƙa kicin ya ga babu kowa a ciki. A kwance ya iske ta akan gado a gudundune cikin bargo. Subhanallah, abin da ya faɗa kenan ya zauna kusa da kanta kafin ya janye bargon ya kai hannunsa saman goshinta da wuyanta. Ya salam, ya ƙara ambata saboda jin jikinta da zafi raurau. Da ƙyar ta iya buɗe idanunta da suka yi ja ta kalle shi tare da sakar masa murmushin ƙarfin hali. Ya sannu da dawowa. Yauwa Maimun, zazzaɓin ne ya dawo? Hannunta ta ɗora saman nashi da ke kan goshinta ta ɗan yatsa na fuska alamun rashin jin daɗi. Shi ne ya dawo, amma fa kar ka damu, na sha magani. Ai ta ma shan magani ta ƙare. Maza tashi mu je can asibiti kawai, tunda na kuɗi ne na san za mu samu likita yanzu, ba na son musu kuma. Bata ce masa komai bai taimaka mata ta sauko da kansa ya canza mata kaya zuwa doguwar riga ya sa mata hijab sannan ya kamo ta suka fito. Cike da aminci, cikin amincin Allah kuwa suka samu likita, duk da dai ƙaramin asibiti ne. Doctor ya mata tambayoyi kafin ya sa nurse ta zo ta ɗibi jinin ta. Ƙare ruwa suka yi mata saboda ƙwarin jiki. Malam na zaune kusa da ita, hannunsa na riƙe da nata aka mata ana mata ƙare ruwa. Kira ne ya shigo wayarsa, ya yi ƙoƙarin janye hannunsa don ya amsa. Ta ƙara damƙe hannunsa, kallon hannun nasu kawai ya yi da murmushi. Ya ɗaga wayar da ɗayan hannun saboda Anti Ruƙayya ce. Bayan sun gaisa ta taya sa murna akan ƙarin nasa wadda malam ya sanar mata na ƙarin aure da zai yi. Da amin ya amsa saboda addu'ar fatan zaman lafiya ta yi musu. Kan daga bisani ya sanar mata suna asibiti, Maimunatu ba lafiya, amma bai sanar wa kowa ba. Subhanallah, me ke damunta Aliyu? To ga mu nan dai ana mata ƙare ruwa, sun ɗibi jininta sun ce za su yi gwaji. To yanzu ya jikin nata? Alhamdulillah, bacci take, gani nan zuwa insha Allah. Wani asibiti ne? Kai min kwatance. Take ya mata kwatance kan su yi sallama. Alhaji Garba a ɓangarensa da shi da Abba suna gaisawa a kasuwa wadda rabon da hakan ta faru tun bayan rabuwar aurensu da Jidda, hasali ma haɗuwa ta musu wahala baki ɗaya. Alhaji Garba daina bin hanyar da zai haɗu da Alhaji, shi ma Abba hakan ne a gare sa. Yau kuma abin mamaki sai ga Alhaji Garba har shagon Abba. Bayan sun gaisa ne yasa yaron su Jabiru ya karɓo wa Alhaji Garba fura mai sanyi, inda yana shan fura suna hira suka gangaro kan zancen Jidda wadda shine makasudin zuwan Alhaji Garba. Ni kan abokina da gaske Jidda matata na gani a taron da aka yi na Saudiya? Cikin danne ta kai sai Abba ya ce ita ce wallahi Alhaji. Ashe kai ma ka gani? Na gani da gani har iyalaina, har ma muka yi ta gardama akan ita ce ko ba ita ba ce. Ai kuwa dai ita ce. Alhaji Garba ya washe haƙora yana kurɓan fura. Ni kuwa abokina ganin yarinyar nan ne da abin arzikin da ta yi wa ƙasa a can ƙasa mai tsarki ba ƙaramin sake samun sha'awar komawar ta gare ni ba. Ka san kowa yana son ya sama wa ‘ya'yansa uwa ta gari, inda hakan zai kasance ka bani koman yarinyar nan da na baka dukkanin kuɗaɗen da nake bin ka. Abba ya washe baki tare da faɗin Alhaji da gaske kake wannan maganar? Wallahi da gaske nake Alhaji Zakari, kuma wannan karo na ma alkawari ba zan haɗa Jidda da Hajiya Deluwa ba. Sakin ma da na yi mata sharrin shaiɗan ne, amma tun bayan barinta gidana da ita nake kwana nake tashi a raina. Abba a ƙasan zuciyarsa tunani yake yi fal na auren Jidda da suka ba wa Malam su Malam Abdulra'uf, yadda ya sauke ajiyar zuciya a fili kafin ya ce to duk da dai ga maganar auren wani a kanta da ya shigo, dama ka da ka yi magana da wuri ne, amma wallahi tun da ka ce haka za ka yafe min kuɗin da kake bi na, to insha Allahu sai na yi iya ƙoƙari na wajen ganin na rusa wancan auren. Dama ƙarfi na aka bi, kawunai na ne suka karɓi auren bisa ga jagoranci da munafurcin ƙanina ya haya. To amma ka bar ni da su, ai dai ɗiya ta wace ko, to ka sa a ranka ka same ta. Eh to lallai kam zan yi farin ciki, amma fa an kar kai wani abin da ba shi ba, ka sake dawo mini da ita ba nan da kwana kaɗan. In baka da min da ita ba, ka tanadar min da kuɗi na gaskiya. Haba Alhaji, Ai insha Allahu ba za a yi haka ba, in dai ni ne na haifi Jidda, to ka ɗauka kawai ka sake zama da ita, ta zama matar ma an gama. Ai dama sun sa auren sati 2, to ni zan sa sati 1 kai da ita. Baki Alhaji Garba ya shiga washewa yana ƙara godiya da fatan sake tabbatuwar wannan lamari. A wannan karo ya yi alkawari ba wari Jidda za ta yi da hauka ba, ko me za ta yi ba abin da zai sa bai kwashi romonta ba muddin ta zai gidansa a matsayin mallakinsa. Alhaji Garba ya dawo, Sheikh Aliyu Maina yana nan, to yaya kenan? Allah ya gafarta wa iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu. Amin summa amin. Mutum da duniyarsa, ya dace ya gyara kayansa da kansa. Bilin Abdul Marubuciya Mamar Joli ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Ba da dadewa ba Anti Rukayya ta iso asibiti bisa kwatancen da Aliyu ya yi mata, ta zo ɗakin da suke. Har yanzu yana zaune kusa da Maimuna da ke bacci, hannunsu na sarƙafe da na juna har yanzu. Shigowar Anti Rukayya ɗakin da sallama ne sa shi ya cire hannunsa a hankali, duk da dai ta riga da ta gansu. Hannu ya miƙa mata ya kamo yaron ta Najib, fiskansa ɗauke da murmushi. Najibullah, kai ne ka girma haka? Najib da ko magana bai gama iyawa ba ya lafe a jikin kawun nasa, yayin da Anti Rukayya ta zauna a saman kujera tana dariyar maganarsa. Yaranta Sadiya da Naja'atu suka shigo da sallama, hannunsu ɗauke da ledodi. A'a, anti ki ce har da 'yan mata kike tafi mana, 'yan mata na kike tafi mana. Sadiya da Naja'atu suka durƙusa suka gaida shi da tambayar mai jiki, fiskansa a washe da murmushi. Shi ma haka, su ma haka fiskansu yake tambayar su makaranta, suka haɗa baki wajen faɗin alhamdulillah kawu. Na ga gida baki ɗaya amma dai ban ga Amir ba. Kawu, ai Amir yana tare da Abba sun je anguwa. Naja'atu ta yi magana da ladabi irin na 'ya'yan da suka samu tarbiyya. Aliyu ya amsa da Allah sarki, to Allah dawo da su lafiya. Da amin suka amsa kan su mai da hankalinsu ga mara lafiya. Shi kuma ya mai da hankalinsa ga Anti Rukayya, inda suka gaisa take tambayarsa mai jiki. Aliyu, Maimunar duk ta rame fa, sai hasken da ta ƙara, ko dai mun samu ƙaruwa ne? Murmushi yayi kafin ya bata amsa. Doctor ya shigo da sallama. Bayan ya ba wa Aliyu hannu sun yi musabaha, ya miƙa masa takardar result ɗin nan yana masa murnar cikin da ke jikin Maimunatu na wata 2 da kwanaki. Take murna ya kacame Aliyu da Anti Rukayya da su Sadiya, ƙwallar farin ciki ne suka taru masa a gefen ido na daɗi. Anti Rukayya kam sai da suka zubo har kumatunta, ko babu komai samun lafiyar Aliyu ya tabbata. Dama tana tunani kar a yi ta tsugunno akan wannan auren nasa da zai ƙara. Dama ta ji an fara ƙananun maganganu a gidansu akan Maimuna, amma yanzu hankalinta ya kwanta. A daidai lokacin da sallah ke gabatowa, lokacin sallah ya gabato, Aliyu ya tafi gida ya bar Anti Rukayya da Anti Siyama da ta zo daga baya. Bai koma asibiti ba sai ƙarfe 9 na dare, domin yau bai zauna karatu ba, inda ya nemi uzuri akan mai ɗakinsa ba lafiya. Mutane suka yi mata addu'a da fatan samun lafiya. Lokacin da ya dawo ya tarar da malam da matan gida su ma sun zo duba Maimunatu da ta farka. Bai taɓa zaton ganin su malam ba, duk da dai shi ya kira su ya sanar musu da bata da lafiya, amma bai faɗi maganar ciki ba sai da suka zo suke ji a bakin Anti Siyama. Maimunatu na ta dukar da kai ta ƙi yadda su haɗa ido da kowa, yayin da Aliyu ya dawo ma kasa kallon shi ta sai cin abincin da Anti Siyama ta kawo mata take. Duk yanda ya so su haɗa ido ta ƙi bashi damar haka. Murmushi yayi yana ƙara jin ƙaunarta har ransa. Yana son Maimunatu saboda kyawawan halayyarta wadda a da kafin su yi aure bai taɓa zaton tana da su ba. Shi yasa babu kyau ka yanke wa mutum hukunci akan abin da baka tabbatar ba, kuma kyautata wa mutum zato ga kowa shine nagartar cikar kamala da kimar ɗan adam. Ba su bar asibiti ba sai ƙarfe 11 na dare, kowa a gidansa ya nufa, inda ya ɗauki matarsa suka yi gida bayan ya mata sayayya a hanya. Yana janta da hira, ta kasa amsa mishi da kyau saboda baccin da yake ciki a idonta. Wannan kenan a littafin Mutum da Duniyarsa. Tun da Abba ya bar kasuwa ba abin da yake ciccikan zuciyarsa sai maganar da suka yi da Alhaji Garba, sai kullawa da kwancewa yake, yana hangen ƙurar da za ta iya tasowa tsakaninsa da Umma da Unkul Yahaya. Gefe guda yana kallon ɗumbin kuɗin da Alhaji Garba ya ce zai bar masa idan Jidda ta dawo gare sa. Ya san ko ƙasa da sama za ta haɗe, ba shi da kuɗin biyan Alhaji Garba, ko da kuwa za a sai da gidansa ne da kayan kasuwarsa da komai da ya mallaka. Kuɗin da ya ranta a banki shekarun baya da su ne ya gina gidansa ya kuma ƙara jari a kasuwa. Haka zalika kuma suka hau kan sauran kuɗin shi da Hajiya Hindu da 'ya'yansa suna ci hankalinsu kwance.
Da kuɗin kasuwa ya fara ba wa banki miliyan 10 da ya daga baya kuma sai ya daina biya. Lokacin da suka ajiye shi da banki yana cika suka nemi kuɗinsu, amma sai suka iske babu wani abin arziki a ƙasa sai kayan kasuwarsa. Kwanaki 10 suka bashi ya maido musu da kuɗinsu ko kuma komai ya faru da ya faru shi ya sani. Wannan ne ya tada hankalinsa sosai, inda har Hajiya Hindu ta fahimta. Tashin farko ta bashi shawarar neman bashi wajen Alhaji Garba. Bai yi dogon tunani ba ya amince saboda mafita yake nema. A lokacin da taimakon Hindu Hajiya Deluwa ta lallaɓa musu Alhaji Garba ya ba su kuɗi. A daidai lokacin Alhaji Garba sai ya ɓoye wa Hajiya Deluwa adadin kuɗin da Abba ya ba adadin kuɗin da Abba ya nema saboda wani dalilin su ce mata yayi kawai miliyan 10 ne. Shi kuma Abba maimakon da ya zo karɓa ya karɓi miliyan 40 tunda ya ba wa banki miliyan 10 tuni, sai ya karɓi miliyan 50, inda ya biya banki 40 ya ajiye 10 a hannunsa da zummar ƙara jari domin ya samu ya gama biyan Alhaji Garba da wuri. Bayan faruwar haka ba da jimawa ba Alhaji Garba ya ga Jidda. Duwawunsa na rawa ya ce ya bar wa Abba rabin kuɗi in har ya bashi auren Jidda. Ya lamunce masa hankali a kwance ya biya sa sauran ɗin. To daga baya ne kuma da auren Jidda da Alhaji ya rabu sai kawai Alhaji Garba ya aiko wa Abba da cewa ya janye kyautar da ya masa ta rabin kuɗi, a yanzu haka yana neman miliyan 50 ɗinsa ne tif ya bashi. To yanzu kuma Alhaji Garba ya ƙara dawo da ruwa saboda ganin Jidda da ya ƙara yi ya ruɗe. A wannan karo ma baki ɗaya ya bar wa Abba kuɗin ne idan ya maido masa da Jidda, idan an ƙi kuma a bashi kuɗinsa da wuri. Kun ga kuwa to dole Abba zai shiga cakwakiyar tunanin son wargaza auren Jidda da Malam Aliyu ya ƙara ƙullawa da Alhaji Garba karo na biyu. To masu sauraro, ta yaya kuke tunanin za a warware wannan cakwakiyan ɗin tukunna? Haka zalika menene makomar Abba Zakari idan bai samu cikar burinsa ba? Idan kuma ya samu yaya abin zai kasance? Ni dai ɗan Hamza na ce, mu kasance da Bilin Abdul cikin littafin Mutum da Duniyarsa don jin yadda za ta kasance. To jama'ar Nijar, mutanen Niyami babban birnin Yamai, gani gare ku da kuma sanar muku da Hajiya Mamar Joli. Niyami babban birnin Yamai, Mamar Joli tana nan a tare da ku domin kwalliyar amare, ‘yan mata, suna, aure. Ko ma zaurawan ba a bar ku a baya ba ga masu buƙatar a yi musu kwalliya a tsantsara musu make-up na gani na faɗa. To ku kasance da Mamar Joli kawai domin samun cikar burinku. Ai an ce kyan sayan nagari mai da kuɗi gida. To tabbas ta ƙware, haziƙa ce, fasihiya ce ta fannin kwalliya. Haka zalika, Mamar Joli bata tsaya a nan ba game da koyarwa ma ga masu buƙatar a koya musu wannan sana'ar makeup ɗin. To tana nan an buɗe wuri na koyarwa na musamman a gare ku. Ga masu buƙatar koya ko buƙatar a yi musu kwalliya na kece raini, duk inda kika shiga sai an yi magana, a nuna ki, to za ku iya tuntuɓar ta ta wannan lambar kamar haka: 80845164, ko kuma a ɗaya lambar kamar haka: 99533742. Alhamdulillah, Mamar Joli tana tare da ku. Amma da Allah duk wanda ya san bai da uzuri ko kuma babu abin da yake da buƙata, kar ya kira layin nan. Ga wadda ke da buƙatar a yi masa kwalliya ko kuma koyo, su ne kaɗai za su iya kiran wannan lambar. A ci gaba da labarin namu ko na Mutum da Duniyarsa kashi na 14. Baki Hajiya Deluwa ta taɓe saboda sauraron zancen da Alhaji Garba ya zo mata da shi yanzu akan Jidda. Dama wai kana nufin da gaske ita ce kenan a tibin nan? Menene riba ta idan na miki ƙarya ya hana su? Yanzu haka ma maganar da nake miki mun ƙarƙare magana da mahaifinta zai dawo min da ita. A zaburi Hajiya Deluwa ta ce, ban gane zai dawo maka da ita ba, dama ba saki uku ka mata ba. A'a, kar ki min wannan zance, ƙarya haramun, saki biyu da na mata, da bata gama idda ba ma da yau za a dawo mini da ita. Amma babu komai, nan da sati ɗaya za a sake ɗaura mana aure.
Wata makirar dariya mai haɗe da shewa Hajiya Deluwa ta yi kafin ta tallara buguɗa akan Alhaji Garba tana faɗin, "Allah ya nuna mana ango." Da wani kallon tuhuma ya bi ta har ta bar falo, bai ce komai ba. Hajiya Deluwa na ɗaki wayarta ta ɗauka ta kira Malam na Marwa. Yana ɗagawa ko gaisuwa bata tsaya yi ba suka fara magana. Malam, Alhaji zai maido da shegiyar yarinyar nan, wannan karo so nake a haukata ta baki ɗaya ta bi duniya. Numfashi kawai Malam na Marwa ya sauke kafin ya ce, "Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, maganan gaskiya kenan. A yanzu haka zancen da nake miki, aljanin da na tura shi kanta ɗin ma zai zamo mana babban matsala, domin aljanin da na haɗa ta da shi mugun wahala yake sha a wajenta. Yarinyar ba ta sakaci da addu'a da ibadanta, don aljanin ɗin ma yana da baƙin naci ne, amma yanzu ya nuna min gazawarsa. So don haka ba zai yiwu ba, a bi wata hanyar kawai shine abin da zai fi. Ki bi hanyar da ya dace da kanki, ki dakatar da auren." Take ta ja wata doguwar tsaki ta yanke wayar ta haɗe da cewa, "Da ƙiƙi sha sha sha, ashe ba komai zaka iya ba." Mai da akalar kiranta ta yi ga Hajiya Hindu bayan sun gaisa ta ce, "Wani aiki zake mini akan ƴar mijinki, amma fa kafin nan idan kina da wani malami da kika san shi ko labarin shi, to ki bani lambar sa." Hajiya, kin san ni bana harka da malamai fa, ba a yin ta da ni. Iya abin da ke kwata na kawai iya kisa ne da kuma kisisina na, sai baki na zai ƙwace ni a hannun mijina da kuma kishiya, domin shi ne kawai malami na. Wannan shi ne, ba ruwana da wani batun boka, kin san da wannan. Amma ba zan je in ba wa ƙaton banza kuɗi na ya haɗo min ƙarya da gaskiya kuma aiki bai yi ba. Ya isa haka da Allah, ba wai dogon zance nake nema ba. Idan ba kya wannan ai sai ki min aiki da bakin naki bokankin. So nake ki duk yadda za a yi kar auren yar mijinki ya ƙara ƙulluwa da mijina. Idan kika yi haka zan baki miliyan 1. A rikici Hajiya Hindu ta ce, "Miliyan 1 fa kika ce? Akan hana aure kawai zaki ban miliyan 1? To an gama, ki bani kwana 3 zaki sha mamaki, sai na hana auren nan na baki. Idan ya wuce kwana 3 kin faɗi." Wannan takaitacce kenan. Baki ɗaya Hajiya Hindu ta rikice, bata tsaya sanya ba wajen nufar ɗakin Abba cikin kwanciyar hankali da kissa ta iske shi. Shi kuma yana cikin tashin hankali da neman mafitan ƙulla auren Jidda da Alhaji Garba domin samun daman hakan ɗin. A hakan ne ta je masa da kissa ta bugi cikinsa, nan ya fara mata bayani dalla-dalla akan shirinsa da ya shirya na ƙara ɗaura auren Jidda nan ba da jimawa ba, kwanaki kaɗan. Tana gama jin komai ta yi saving, dama recording ta shiga a wayanta. Abba dai bai san me take shiryawa ba. Dariyar mugunta ta masa ta fice. Washe gari Abba na fita kasuwa, Hajiya Hindu ta ɗauki mayafinta ta tafi gidan Uncle Yahaya wadda ba sa ga maciji, abinda bata taɓa ba a rayuwarta. In ba maman Sadiq ce ta haihu ba, ba za ka taɓa ganin ta a gidan ba. Shi ma barka take zuwa, minti 30 ya yi yawa za ta bar gidan. Maman Sadiq ta yi mamakin zuwanta, nan ta kawo mata ruwa suka gaisa. Suna gaisawa Uncle Yahaya da ya shirin kasuwa ya fito da kansa. Ya yi mamakin ganin Hajiya Hindu, amma ya zauna suka gaisa don ya ji da mai ta zo. Bata ja musu wani musu bata bashi recording ɗin nan ya fara sauraro. Ya yi mamaki da ɗimbin wautar da Abba ya yi ba kaɗan kaɗan ba, amma bai ce komai ba, ya miƙa mata wayar tare da faɗin Allah ya kyauta, don ita ma bata isa ya tattauna komai da ita akan lamarin ba. Ya musu sallama ya fita. Uncle Yahaya bai zame ko ina ba sai gidan Umma, inda ya iske ta ita kaɗai ce a gidan, tana falo a tana sauraren rediyo. Ya zauna suka gaisa, ya mata bayanin komai kamar yadda ya ji. Umma za ta birkice ce, "Kar ki haka, kwantar da hankalinki Maman Nafisa, ni na san matakin da zan ɗauka akan yaya wannan karo. Bayan ba ya ce kafin sati 2 da muka sa zai ɗaura mata aure ba, to ni kafin sati 1 zan sa a ɗaura mata aure kawai." Oh, ni ya gana. Wai Alhaji yana tsoron Allah kuwa? Ya san me yake yi kuwa? A ina ya taɓa ganin an yi nema akan nema, balle wannan da har an biya sadaki? Anya kuwa lokaci bai yi ba da zan raba jiha da shi? A'a, ki bar faɗan haka Maman Nafisa. Ki dubi yaran nan da suke kallon ki su ji sanyi a ransu, har su Nafisa da kike da ba ke kika haife su ba. Mu ci gaba da masa addu'a domin son zuciya ne ke ɗawainiya da shi. Ita kanta Hindu akwai dalilin ta na yin haka, amma insha Allahu mu alkhairi zai zame mana. To Allah ya rufa mana asiri. Ni sam uncle ɗinsu ba na ganin laifin Hindu, don tun kan zuwanta gidan nan yake fama da mugun halinsa. Ita idan ka ga mata aikata Haka to ɗora ta a layi akai. Wannan gaskiya ne maman Nafisa, Allah dai ya rufa mana asiri. Bara na je wajen malam mu tattauna, daga nan in wuce kasuwa. To Allah ya tsare ya raya mana su Sadiq, ya biya ka da mafificin alkhairi. Da amin ya amsa ya fice baki ɗaya. Kai tsaye gidan malam ya nufa inda suka gaisa, ya iske shi da baki, hakan ya sa suka je falonsa yana sauraren shi. Bayanin da zai masa ya gama komai. Shi kansa malam sai da ya girgiza da lamarin Abba, amma inda ya bi shi da addu'ar fatan shari'a. Sun karkare magana akan za su ɗaura auren ranar Juma'a bayan saukowa daga masallaci. Nan da kwana 4 kenan. Abba Zakari ba zai sani ba sai wajen ɗaurin aure, daga baya idan an kimtsa sai Jidda ta tare. Wannan kenan. Lokacin da Aliyu ya zo wa malam da yammaci ya sanar da shi abin da ke faruwa, an dawo da ɗaurin aure ranar Juma'a. Kansa na ƙasa ya amsa da Allah ya kai mu baba, Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi, duk yadda kuka yanke daidai ne. Malam ya jinjina kai yana sa masa albarka. Wannan kenan. A gefe guda yau da ya kam dai Malam Aliyu ya san dole ne zai danna zuciyarsa yawa Maimunatu bayanin ta yadda za ta fahimta. Yana so ya gama da matsalarta kafin ya je ga wancan sarkin kukan wato Jidda. Yau jikinta da sauƙi sosai, sai ɗan abin da ba a rasa ba na laulayin ciki kamar yadda ya saba. Ya buɗe mata hannaye ta shige suka rufe, ya rufe suna begen juna. Bayan watsa ruwa ya dawo falo ta zauna gefe. Ganin ya yi shiru ya kasa shan abin da ta kawo masa ne, yana kallon furut ɗin ta dawo kusa da shi. Da fararen idanun nan nata kawai take kallon sa, bai mata magana ba. Ta ɗan langwabar da kai gefe cikin salon kwantar da hankali ta ce, me ke damun ka ne Annur? Kwana biyun nan na lura akwai abin da ke damun ka, kana ɓoye mini. Ajiyar zuciya ya sauke tare da jawo ta gare shi. Maimun, ba ɓoye miki nake ba, ina dai tunani ta yadda zan fidda maganar a gare ki ne. Ban san ta yadda zaki ɗauke ta ba. Kin san ko mata duk zaman da ake yi da ku, zaman daɗin da ake yi da ku, in aka zo wannan gaɓar idon ku rufewa yake yi, ku manta ku yi wa mutum rashin mutunci. Cikin furzar da maganarsa da nazarin zancen nasa ta ce, in dai har ni ce ba za ka fuskanci hakan daga gare ni ba insha Allah yaya Aliyu. A ko da yaushe zan kasance mai biyayya a gare ka da girmama buƙatarka, ko don in samu in rabauta wajen Ubangiji na da kuma gamawa da rayuwata cikin albarka da kwanciyar hankali da takaitattun kwanakin da suka rage min a duniya. Rayuwa mai takaitacciyar kwanakin nan lafiya. Ya jawo ta jikinsa ya rungume ta saboda jin daɗin kalamanta. Na gode gimbiyata, Allah ya miki albarka, ina son ki da ƙaunar ki fiye da tunanin mai hange. Maimunatu sauraron sa kawai take yayin da zuciyarta ke tunanin abin da ke faruwa da abin da zai gaya mata, ko zai rabu da ita ne dai. Tunaninta ya katse ne lokacin da Aliyu ya ɗago ta daga jikinsa. Hannayenta ya riƙe cikin nasa, idonsa na ƙasa saboda kimarta ya wuce ya kalli idonta ya faɗa mata zai ƙaro aure. Maimunatu, zan ƙara aure ne. Zabura ta yi haɗi da firgita tare da cire hannunta daga nasa yayin da idanunta sun cika da hawaye, kumatunta suna ambaliya. Tana niyyar miƙewa ya kai hannu zai riƙo ta, amma sai ta kauce da gudu ta yi ɗaki. Ya dafe kansa yana furta ya salam. In kasa tashi ya yi a wajen sai da ya kai minti 30 ya tabbatar in kuka ne ma yanzu ta yi wadda zai rage mata nauyin da ke zuciyarta kafin ya miƙe ya bi ta. A zaune ya tarar da ita a saman stool ɗin miro, ta kifa kanta akan miro tana kuka. Ya daɗe a bayanta yana kallon ta kafin daga bisani ya sa hannu ya ɗago ta zaune yadda fuskanta ya jajir ya tausaya mata. Kafaɗunta ya kama ya miƙar da ita tsaye, ya ja hannunta zuwa gado lokacin da suka zauna ya sa ta a jikinsa ya sa hannayen shi yana share mata hawa yana rungume da ita kafin ya ce, haba Maimunatu. Mumini na ƙwarai shi ke karɓan ƙaddaran da ta zo masa a shari'ance a gare sa, ko da yana kallon ƙuntata ce a rayuwarsa. Ke mai ilimi ce, ilimi ma na addini. Allah ya cika miki, ya yi ki a cikin mata masu hankali da nisan tunani. Na san kishi abu ne mai zafi, amma idan muka gauraya shi da haƙuri da kuma kyautata zaton alkhairi ga junanmu, za mu same shi da sauƙi. Ki sa a ranki mijinki na son ki, kuma insha Allahu zai yi adalci a gare ku. Ita ma wadda za ta zo gidan nan matsayin ƙanwa a gare ki, ki kyautata mata zato domin samunta mai kyawawan halayya, da fatan sai ku zauna lafiya. Allah sai ya ba ku abin da kuke so. Ki kwantar da hankalinki dan Allah, ko dan bebi na da ke tare da ke, ba dan ba na son ki ne zan ƙara aure ba, ba kuma dan kin gaza min da komai ba ne, a'a. Kawai dai ki sa a ranki ƙarin aure ga kowane ɗa namiji tamkar halitta ne. Wani An halicce shi ne da mata huɗu, wani uku, wani biyu, wani kuwa ɗaya ne. So don haka ki sani, don Allah ki yi koyi da halin matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka shine zai sa mu ƙara girmama juna. Ƙaunarki ta ƙara girmama a raina, don abin da mata ba su gane ba shine shirme suke aikatawa ga mazajensu yayin da za su ƙara aure, wanda shi yake janye ƙaunarsu da tausayinsu a zukatan mazajen nasu baki ɗaya. Amma in kika kwantar da hankalinki, kika kwantar wa mijinki hankali, sai ki ga yana ƙoƙari wajen faranta miki, ya kare martabarki da kimarki ga wadda za ta shigo. Duk da na san akwai azzaluman maza da idan har za su ƙara aure, burinsu shine su wulaƙanta matayensu na gida, za su tozarta su a gaban yarinyar da za su aura. Wannan kuma ba daidai ba ne, zalunci ne. Allah sai ya saka wa matar tashi ta gida. Wannan dalili yasa kika ga yarinyar, sai kiga yarinya ƙarama ta shigo gida tana abin da ba shi ba. Wata kan ma ta shigo gidan, burinta tana shigowa ta kori matar gidan. Kin ga duk abin da yake faruwa, mijin shi ya ja, ya gama wargaza farin cikin gidansa baki ɗaya. Insha Allahu ba zan kasance ɗaya daga cikin irin waɗannan mazajen ba, Maimun. Da kin ga kuma zan kauce hanya, ki azamar tunatar da ni da maido da ni hanya. Kina da kima da daraja mai matuƙar yawa a zuciyar Aliyunki, wallahi ki fahimce ni. In tashi zaune ta yi sosai tana ƙara share hawayenta tare da cewa, kai haƙuri yaya, na fahimce ka, ka yafe mini tasowar da na yi na barka ɗazu. Kishi ne yana da matuƙar zafi, ashe haka abin yake, duk wanda zai ma zai zamo za a yi wa kishiya take ji. Ka mini addu'a Allah ya bani ikon jurewa, ina son ka sosai, amma hakan ba zai sa ni bijirewa Ubangijina ba, domin ya yi min dukkanin ni'ima da baiwar da ya kamata. Ta ƙare da fashewa da kuka inda ya rungume ta tsam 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 tsam, tausayinta na ƙara ratsa shi da ƙaunarta, wadda ya miƙe ya ɗebo ruwa a kofi ya iske ta a zaune tana zirarar da hawaye, ya biya bata, wadda ya zo daidai da inda ni ma nake sa ran zan iya dakatawa ko. Inda ya bata ruwa yana mata nuni da kan da kar da ta karɓa, babu musu ta karɓa tana sha, zuciyarta na ci gaba da hawaye, inda ya mata addu'o'i a ruwan yana kallonta. Ya daɗe yana mata addu'o'i kafin ya kammala ya bata ruwan. Murmushi kawai ta yi, nauyin da ke zuciyarta ne ta ji ya ragu, inda ta shanye ruwan addu'an nan ya rungume ta yana nuna mata tsaftatacciyar soyayya wadda babu algus. Mu je kashi na gaba. Tare suke.